Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na biyu. Wajen ƙarfe 11 na rana sai ga yaro ya shigo yana sanar da cewa iyayen Tijjani sun iso a ƙofar gida. Nan suka yi sallama da baban Binti ya fita. Bayan sun gaisa ne suka gabatar da kansu a matsayinsu na masu nema wa ɗansa auren Samira. Abin da ya sa bai ci mutuncinsu ba domin ya san cewar ba su suka turo kansu ba. Ya amsa musu babu yabo ba fallasa. Sannan ya sanar da su cewa ba zai karɓi tayinsu ba, har sai ya zauna da yarinyar ya ji ta bakinta. Sun so nuna masa cewar ai yaran suna son junansu, amma ya dage akan cewar sai ya yi bincike kawai su je zai neme su. Yana shiga gida ya sungumi wani itace ya nufi ɗakin su Samira, yana zuwa ya same ta a kwance. Nan ya same ta ya dinga jibga mata. Samira tana kwance sai jin duka ta sama taka. Nan ta shiga kururuwa tana neman agaji tare da neman wajen da za ta ɓuya. Kuka take tana ta tuba. Mama da Sa'adatu su ma kuka suke yi suna bawa baba haƙuri, amma bai saurare su ba. Har sai da ya tabbatar ta da kusan nan ya dakata ya nuna ta da yatsa. Ba ni kike son nuna wa cewar ke ai yau bace ba? To kin haɗu da daidai ke. Mu zuba mu gani da ni da ke mu ga cewar waye zai janye. Kuma ki sa a ranki, wallahi ko mutuwa zaki ba za ki auri Tijjani ba. Nan ya fice daga ɗakin yana huci. Mama da gudu ta ƙaraso ta janyo Samira da ke rakuɓa a lungu tallafa da hannayenta wanda da alamu ya ji mata ciwo. Cikin kuka Samira ta ce, "Kina jin baba wai ba zai aura min Tijjani ba? Wallahi ko sama da ƙasa za su haɗe sai na aure shi, sai dai duk abin da za a yi min a yi mini, ni gwara ma ya kashe ni." Shafa bayanta mama take yi, nan ta juya ta kalli Sa'adatu ta ce, "Je ki gidan Malam Sadi mai ɗori kiga ko yana nan? Da alama ta samu rauni a hannunta." Mama ta furta tana kai hannunta wajen da ya fara kumbura a hannun Samira. Nan ta janye hannunta tare da saka wata gigitacciyar ƙara haɗe da cewa, "Tijjani na shiga uku." Banza sha sha sha. Mama ta ce haɗe da hararta. Sosai Samira ta sha kuka a lokacin da ake yi mata gyara, wanda hannun nata ba komai ya samu ba face karaya. Hatta baba sai da ya tausaya mata duba da yadda take gumi gashi bakinta ba abin da yake yi sai karkarwa. Ta kira mutuwa ya fi sau adadi tare da neman yafiya ga kowa a cikinsu. Binti da take ita ce yarinya a cikinsu ita ma kuka take yi tana cewa, don Allah a daina yi wa yaya azaba. Sunan Tijjani kuwa har Baba Sadi mai ɗori sai da ya ce wai wane ne wannan Tijjanin, domin ya zo ya ga diramar da ake yi. Ana gama gyarawa wani bacci ne ya ɗauke ta, ba abin da take yi sai ajiyar zuciya. A ƙofar gida Baba Sadi mai ɗori yake tambayar Baba akan cewar ta yaya aka yi Samira ta samu karaya a hannunta, domin shi ya ɗauka cewar ko ta faɗo daga wani guri ne ko kuma wani abu ne ya faɗo mata a hannun. Shi dai Baba ya ce masa tsautsayi ne, nan ya bashi kuɗin aikin sa ya tafi. A nan ne baban ya zauna akan wani ɗan itace da ke ƙofar gidan ya buga tagumi yana tunani. Tun kafin Samira ta tashi Binti ta je shagon Tijjani ta zayyane masa abin da ya sami yayarta. Ai kuwa nan da nan ya rufe shagon cikin gaggawa ya biyo ta suka taho tare. Sai dai suna zuwa ƙofar gida suka samu baba a zaune akan wannan itace har yanzu bai tashi ba. Nan Tijjani ya tsuguna ya gaishe shi tare da jajanta masa abin da ya faru. Haka ya amsa kamar baya so. Nan ya shige gida ya bar Tijjani a tsaye domin ya gane shi, kuma shine wanda komai ya faru saboda shi. Tijjani yana nan tsaye Binti ta shiga ta sanar da shi cewa Samira har zuwa lokacin bata farka ba. Don haka ya koma shago. Sai dai ko da ya koma kasa zama yayi. Nan ya sake ninkawa ya juyo domin ya zo ya ji lafiyar Samira. Sai da Tijjani ya zuwa uku amma Sa'adatu bata tashi ba. Baba baya nan. Don haka mama ta bashi dama ta ce ya shigo cikin gidan domin ya duba jikin nata. A lokacin da ya shigo tashin ta kenan mama tana lallaɓa ta akan ta samu ta sa wani abin a cikinta. Ganin yadda masoyiyar tasa ta rame a lokaci guda. Ga kuma yadda Tijjanin ya fahimta kamar ta sha wahala sosai. Bai san sadda hawaye suka ziraro daga idanuwansa ba. Nan ya faki idan mama yana gogewa wanda ita Samira ta riga da ta gani. Maman ma ta kula da yadda hawayen ya ziraro a idanuwansa. Don haka gudun su bata kunya yasa ta fice daga ɗakin tana cewa bari ta duba girkin ta kada ya ƙone. Tana fita Tijjani ya matsa kusa da Samira yana duba yadda hannunta ya kumbura. Sai ƙyalli yake yi. Sannu Samira, ya jikin naki? Da sauƙi. Ta furta a galabaice.
Cikin muryar da ka ji ta kasan cewar a galabaicen take. Allah ya baki lafiya. Wai garin yaya haka ta faru? Ko faɗa kika yi ne da wadda ta fi ki ƙarfi? Duk da cewa tana cikin tsananin ciwo, sai da ta murmusa a hankali ta ce da shi, Har yanzu bakinka bai kama ni ba, ba a samu wacce ta fi ni ƙarfi ba. Baba ne da yake son ya raba ni da kai. Sai hawaye shar kamar an buɗe famfo. Kin ga, dan Allah ki daina kukan nan, kin ji? Ki ji da ciwon da yake damun ki mana. Ba sai kin ƙara wa kanki wata damuwar a zuciyarki ba. Idan Allah ya yarda, babu mai raba mu da ke, kin ji? Kai ta ɗaga masa tana goge hawayen da ɗaya hannun nata mai lafiya. Shi ma ji take yi kamar ya yi mata nauyi. Sai da ya tabbatar ta sake sannan ya mata sallama ya ce da daddare zai dawo. Yana fitowa ya yi wa mama sallama sannan ya bata kuɗi 5,000 akan cewar a siya mata nama, domin shi ta ce masa tana so ta ci. A sauran gidan suka yi kicibis da baba. Wata irin bugawa zuciyar Tijjani ta yi har bai san lokacin da ya duƙursa a ƙasa yana gaishe da shi ba. Baban bai ko kalle shi ba, ya shige cikin gida ya bar shi a nan a tsugunne. Tun a tsakar gida baba ya fara ɓaɓatu tare da tsiyaye masifa akan wanda ya bari Tijjani ya shigo masa gida. Nan mama ta tsuguna tana ba shi haƙuri, tana kaiwa tana kawowa. Nan ya kafa mata sharaɗi akan cewar duk lokacin da ya sake ganin ƙafar Tijjani a gidan shi to a bakin aurenta. Tijarar Ayuba ba sabon abu ba ne a wajenta. A banza ma yi yake yi, ballantana yau da aka yi masa laifi. Nan ta banza da shi ta ƙyale shi. Sai kuma ya fara faɗa yana cewar ya za a yi rinƙa mata magana ta yi mishi banza, wato ta mayar da shi mahaukaci. To zai yi maganinta. Da a baya ne ya faɗa haka ta san cewar babu makawa sai jikinta ya gaya mata. Amma a yanzu kam ta san babu yadda za a yi dake ta. Bata san me ya shiga kan Ayuba ya daina dukanta ba. Sai dai ta fi tunanin ko dan sun tara 'ya'ya ne ko kuma halin ne ya daina. Amma a baya dukanta a gurin Ayuba ba abu ba ne mai wahala. Duk ƙanƙantar laifi haka zai kama ta ya jibge ta son ransa. Haka Samira ta ci gaba da jinyar hannunta. Duk lokacin da Tijjani ya zo ba a barin shi ya shiga inda take, ballantana kuma ya ganta. Babu yadda Tijjani zai yi. Yana ji yana gani aka hana shi shiga gidan gabaki ɗaya. Idan ya zo sai dai ya aika mata da abin da ya kawo mata. Ko da yaushe kuma sai dai in ya kira ta a waya su yi maganar su. Sai dai har a zuciyar shi yana so ya ga Samira. A wani dare bayan an yi sallar magarba wanda ya daidai da sati 2 da karyewar Samira. Zuwa lokacin tana iya ɗaga hannunta domin kumburin ya ɗan saɓe, tana jin dama-dama. Babansu ne ya shigo har ɗakin da suke da baƙar leda a hannunsa. Nan ya kirawo mama ta shigo ɗakin, ya zauna ya buɗe ledar, sai ga kuɗi dami biyu. Gaba ɗaya suka kalle shi da mamaki a idanuwansu. Mama ce ta iya magana. Baban Bintu, ina ka samo waɗannan kuɗi haka? Nan ya maida ledar ya ɗaure ta ya saka ta a cikin aljihunsa. Sadakin ‘ya'yanki ne. Nuna musu na yi domin ku shaida an ɗaura aurensu. Yanzun nan aka ɗaura a masallaci. Kuma sadakin kowace daga cikinsu ₦100,000 ne. Sadaki kuma baba, wane irin sadaki? Samira ta furta a firgice. Tsawa baban ya daka mata. A hirɗinki, kul, wallahi kika sake kika yi min rashin kunya Samira a nan gurin sai na karya ɗaya hannun da ya rage miki. Don haka ki rufe min baki. Allah ya baka haƙuri baba. Cewar Samira. Sa'adatu ce ta yi ƙasa da kanta ta kasa cewa komai. Sakamakon yadda zuciyarta ta matse a ƙirjinta. Tana jin tana doka mata da wani irin duka kamar za ta buɗe. Sai dai a zuciyarta tambayar kanta take yi. Shin, suwa baba ya aura musu? Domin wannan auren nasu ya fi kama da auren sadaka. Tunda har zuwa yanzu ko angwayen ba su sani ba, kuma su ma ba su gansu ba. Amina, ki shirya domin mijin Sa'adatu zai shigo ku gaisa. Idan ya zo sai ta je su tattauna domin ƙila zuwa jibi zai wuce da ita. Ke kuma, ya nuna Samira, idan kin samu sauƙi sai a yi bikin tarewa. Nan ya fita yana ƙara adana ledar a cikin aljihunsa. Kan bala'i, lallai ma baba ya kashe ni, na rantse da Allah an kashe ni. Samira ta ce tana kuka wiwi. Nan ta kalli Sa'adatu da take faman yaƙe ita ala dole tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Nan ta fusgo ta tare da nuna wa mama ita. Kin ga mama, ita dole nunawa take yi wai bata damu ba. Haba Sa'adatu, aure fa aka ɗaura mana. Baki ji kamar zaki mutu ba?
Nan mama ta haɗa hannayenta waje ɗaya tana ƙoƙarin ɓoye tata damuwar, saboda so take ta ƙarfafa wa ‘'ya'yanta gwiwa. Kun ga, ku nutsu, mu bi komai a sannu. Aure fa ya ce an ɗaura muku, ba fa ƙarshen rayuwarku ba ne ba. Don haka ku kwantar da hankalinku don Allah. Nan Sa'adatu ta bi hannayen maman da kallo. Aƙalla mama da an bar ni, na kammala ko da sakandiri ne. Sai kuma ta fashe da kuka. Ba komai, ƙila mijin naki ai zai yarda ki ci gaba da karatun a gidansa. Ƙila, ƙila fa kika ce mama, ko da yake haka ne, ban ma san wane iri ne ba. Don haka bai kamata in yi mafarkin cewa zan ci gaba da karatu ba. Ba damuwa, komai zai wuce. Nan ta cire hannunta daga na maman ta kwanta kanta yana kallon sama. Auna shekarunta take yi da kuma shekarun da za ta iya ƙarawa a nan gaba da kuma irin gwagwarmayar da za ta fuskanta. Ita bata taɓa kawo wa kanta aure a irin wannan lokacin ba. Bata san ta yaya za ta fara ba sam. Sabawa da mijin ko kuma koyon yadda za ta so shi, ko kuma fuskantar rayuwar da take gabanta. Duk da ta san cewa za ta iya, amma kuma ta yaya? Ƙila ta sauƙi ne ko kuma ta saɓanin haka. Sai dai abin da ya fara zuwa ranta shine, shi ɗin zai so ta ko kuma zai zauna da ita ne kawai. Nan ta juya rubda ciki tana goge idanuwanta. Nan ta ɗago ta yi murmushi sannan ta kalli Samira. Allah yana sane da mu, kin ji ‘yar uwa? Jinjina kai kawai Samira ce tana jin wani abu yana toshe mata maƙogwaro. Shi bai wuce ba, kuma shi bai fito zuwa waje ba. Wane irin hukunci ne wannan? Ta yaya ma za a yi ki dube ni ki ce min wai komai zai wuce? Ai na san cewar Allah yana sane da mu ɗin. Wai babu wanda zai iya faɗa wa baba gaskiyar cewa bai yi mana adalci ba? Mama, ke ma baki ga haka ba? Allah fa zai iya saka mana. Saboda mun zuwa ‘ya'ya mu ma fa muna da haƙƙi a kanku. Samira, ki yi min shiru. Wallahi idan baki yi min shiru ba ranki zai ɓaci. Ke wai wace irin yarinya ce wai? Kai, subhanallahi. Maman ta ce tana miƙewa, sannan ta fice daga ɗakin ranta a ɓace sosai. Ƙasa-ƙasa Samira ta yi da murya tana zayyana yadda za ta gudu idan gari ya fara duhu, domin ta ji a ranta cewar ba ta ga yadda za a yi ta zauna da mutumin da ba Tijjani ba. Abun mamaki, misalin ƙarfe 8 na dare sai ga Tijjani ya shigo har ɗakin su Samira. Rabon da ya zo tun ranar da ta karye, domin tun ranar farko da ya shigo gidan baba ya dakatar da mama akan cewar kada a sake bari ya shigo masa gida. Kuma daga ranar sai dai ya tsaya a ƙofar gida ya aiko yaro, sai dai ya kira ta a waya su yi magana duk da za su yi. Sai gashi yau ya shigo har tsakar gida kuma har cikin ɗakin da take. A lokacin ne mama ta ce Sa'adatu ta fito, mijinta ya zo. Hijabi kawai ta zira ta fito tana kallon Tijjani da ta kasa gane yanayin da yake ciki. Allah sarki, ƙila ya ji abin da ya faru. Abin tausayi, shine ya zo ya yi mata sallama. Ta faɗi a zuciyarta tana wuce shi. Bata san yadda aka yi har ƙafarta ta kai ta zuwa soran gidan ba. Kanta a sunkuye ta tsaya a gefen da mutumin da take kyauta zaton shine mijinta. Ina yini? Kamar daga sama ta ji ya gaishe da ita. Da sauri ta ɗago da kai tana durƙusawa tsabar kiɗima har ƙasa. Wai kuma sai ta ce da shi, "Lafiya ƙalau." Shi ma ƙasa ya tsugunna. A tare kuma suka fashe da dariya domin dukansu sun ba kansu dariya. Nan Sa'adatu ta miƙe tsaye tana sake sunkuyar da kanta ƙasa. Yau fa ga inda miji yake gaida matarsa jama'a. Ya ce cikin wata irin dariya mai burgewa. Nan ta yi murmushi. Tana so ta ɗago ta kalli wannan mutumin mai barkwanci a lokaci ɗaya wanda bata taɓa saninsa ba, amma kuma shi ne ya tare ta da irin wannan yanayin, amma kuma sai ta kasa. Da alamu mutum ne mai raha, ƙila kuma da alama za ta yi saurin sabo da shi. Angon na Sa'adatu ne ya katse ta ta hanyar yi mata bayani a kan kansa. To Malama Sa'adatu, ni dai sunana Jabir kuma angon Sa'adatu. Iyayena duka 'yan garin nan ne. Ina sana'ar tuƙin mota, ina kai kaya daga nan zuwa kudu. Wannan ne dalilin da ya haɗa ni da mahaifinki. Gashi kuma dalilin da ya sa na zama silar da na samu Sa'adatu. Ya tsayar da maganar da yake yi yana kallonta. Kin yi shiru amaryata, baki ce komai ba. Da ƙyar Sa'adatu ta ƙaƙalo haruffan ta haɗa tare da cewa, "To me zan ce? Ko baki ce komai ba ai dai kya ɗago ki kalle ni ko? Ki ga ko na yi miki."
Ya faɗa cikin salon wasa da ta fahimci ya zame masa jiki. Uhum. Shi ne kawai abin da ta iya cewa. To ita gaba ɗaya ma ya goge mata haddar da ke kanta, saboda a zahiri ba irin wannan tarbar ta so ta yi masa ba. Bata san yadda aka yi lokaci ɗaya ba ta ji gaba ɗayanta ta saduda. Sai ta ji kamar zuciyarta ta fara sabawa da shi. Ila kuma ƙawance ne kawai take son ƙullawa da shi. Jabir ne ya gyara muryarsa ya miƙa hannu ya ɗauko wata leda da ke ajiye a bayansa. Nan ya miƙa mata tare da yi mata bayani. Waya ce da layi a ciki. Gobe idan Allah ya so ya yarda kuma ya tashe mu da rai da lafiya, zan kama hanya, saboda zan kai wasu kaya. Amma insha Allahu ba zan wuce wata ɗaya ko kuma sati 3 ba, zan dawo. Idan na dawo kuma da sati 2 za a yi biki a kai minki a matsayinki na amaryata. Kin ga kenan nan da sati 6 za ki bar gidan nan. Za ki tafi gidan ‘yanci ko? Ko ba haka kuke cewa ba, gidan dafa da kanka. Girgiza masa kai take yi alaman cewa ba za ta karɓi ledar ba. Nan ya haɗe fuska yana kallonta. Haba Sa'adatu na, ya za a yi ki ce ba za ki karɓa ba? Ni fa angonki ne. Gaba ɗaya sai ta ji ya ɗaure ta da jijiyoyinta, yayin da kallon da yake mata yasa take jin wani irin abu a zuciyarta. Bata san lokacin da ta kai hannu ta karɓi ledar ba ta shiga yi masa godiya, tare da fatan Allah ya kiyaye hanya. Bata jira fitarsa ba kuma ta juya ta shige cikin gidan ba tare da sun yi sallama ba. Tana jin yadda ya buɗe murya yana tsokanarta. Amarya, tafiya zaki? Wannan wace irin sallama ce haka? Nan ta yi murmushi kawai ta juya ta nufi ɗakin mama cike da ɗoki. A ɓangaren Samira kuma ganin Tijjani ya shigo ya ƙara karyar mata da zuciya. Nan ta buɗe baki ta kama kuka kamar wadda aka ce mahaifinta ya rasu. Ganin sa yasa ta ji cewar ba za ta iya rabuwa da shi ba. Idan ta ɗago ta kalle shi sai ta ji ta yaya ma zuciyarta za ta iya rabuwa da wannan masoyin nata da yake zaune a gabanta. Hakan yake sa ta sake fashewa da wani kukan a karo na biyu. Ganin kukan nata na gaske ne yasa Tijjani zama a kusa da ita ya fara ƙoƙarin lallashinta. Da ƙyar ya samu ta ɗan dakata, amma kuma hawaye bai daina sintiri a idanuwanta ba. Allah idan baki shiru ba zan tashi na tafi. Jin hakan da ya furta ya sa da sauri ta kai hannunta mai lafiya tana goge hawayen da yake zubowa daga idanuwanta. Nan ta kalle shi cike da rauni ta ce da shi, "Baby, wai ka ji an ɗaura min aure ko?" Ya ɗaga mata kai alamun cewar ya sani. Ka zo ka yi min sallama ne ko? Ta furta yayin da hawaye suka ci gaba da gangarowa daga idanuwanta. Domin a wannan karan ta kasa nasarar tsaida hawayen nata kamar yadda Tijjani ya buƙata. Nan ya kai hannuwansa ya dafa hannuwanta. Nan ta zaro idanuwa waje. Duk da cewa dama yakan taɓa ta, amma nan fa a gidansu ne, kuma a gidansu har cikin ɗakinta. A tsorata ta janye hannuwansa tana cewa, "Baby, kada fa a shigo a ganmu." Bai sauke hannun nasa ba. Sai ma ɗaukar ɗayan hannun nasa da ya yana goge mata hawayen da ke gangarowa daga fuskarta. Kada ki damu, babu wanda zai shigo, kin ji? Kai ta gyaɗa masa tana kallon ƙofa. Ita dai Allah ya gani tsoro take ji, domin idan baba ya shigo ya gansu a haka ta tabbata kashe ta zai yi. Kin san da wa aka ɗaura miki aure yau? Girgiza masa kai ta yi. Da masoyinki Tijjani. A razana ta nuna shi. Nan ya gyaɗa mata kai. Neman tabbaci take yi. Don haka ya ɗauko wayar sai ya kunna mata rikodin ɗin da ya yi a masallaci wajen ɗaurin aure. Nan ta ji shi tarwai a cikin kunnenta akan cewar an ɗaura auren Tijjani da Samira. Ba ta aune ba sai ta fashe da kuka. Daga nan kuma sai ta kama dariya tamkar wata mahaukaciya. Allah na gode maka, ka bani abin da nake so. Ta furta sannan ta rungume Tijjani ba tare da damuwa da ciwon da yake hannunta ba. Sai da ta fama hannun ne sannan ta ankara ta dawo cikin hankalinta tare da cewa wash, wai Allah hannuna. Haba, na yi mamaki da baba ya barka ka shigo gidan nan. Amma ya aka yi amince da aurenmu? Ka je wajensa ne? Kai ya girgiza mata. Ina zaune a shago sai gashi ya zo ya same ni. Nan ya sanar da ni cewar idan har da gaske nake son na aure ki, to na zo da sadaki da kuma waliyaina bayan an yi sallar magarba, domin za a ɗaura min aure da ke. Nan ta yi shiru tana tunanin me ya kawo wannan sauyi haka cikin gaggawa a gurin mahaifinsu. Waye sauya mahaifinta? Mama? Ko dai ba ita bace ba?
Tunani ta dinga yi barkatai a cikin zuciyarta har ta manta da Tijjani da yake zaune a kusa da ita. Ƙila fa gwada ni ya ga ko na shirya ko ban shirya ba. Sai kuma Allah ya rufa mana asiri, a shirye nake. Cewar Tijjani. Ko ma dai menene ya faru, ni hakan ya yi min daidai. Samira ta faɗa tana sake rungume shi. Sun daɗe suna hirar da basu taɓa mai daɗi irin ta ba. Ganin 10 ta yi ne yasa dole ya mata sallama ya fito daga ɗakin. Amma ya ce mata zai kira ta a waya idan ya koma gida. So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.